Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitaccen labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 5 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya bayyana a ne wato alhininsa bisa rasuwar mahaifiyar marigayi Umaru Musa 'Yar'adua, Hajiya Dada, da ta rasu a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan marigayiya Hajiya Dada a jihar Katsina. Ya ce Hajiya Dada uwa ce a gare shi bisa yadda ta mayar da shi yadda yake a yanzu, inda ya ce ba zai taɓa mantawa da ita ba. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya bayyana ya tabbatar da cewa wasu daga cikin shugabannin al'umma na taimakawa matuƙa wajen baiwa 'yan ta'adda haɗin kai yayin aikata ta'addancin su. Radda ya bayyana hakan ne a garin Daura da ke jihar a yayin wani taron tattaunawa da al'umma kan irin abubuwan da suke so gwamnatin jihar ta yi musu a kasafin kuɗin shekarar 2025 mai zuwa. Gwamnan ya ce wasu daga cikin shugabannin al'umma na haɗa baki da 'yan bindigan ne wajen kai hare-hare bisa kuɗaɗen da maharan ke ba su. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce matatar Dangote da sauran matatun ƙasar na da 'yancin sayar da wato sayarwa da 'yan kasuwa kayayyakinsu kai tsaye. Sannan kuma kamfanin ya musanta zarge-zargen da ake yi masa na cewa zai dinga sayan mai daga matatun shi kaɗai ba tare da sayarwa da 'yan kasuwa ba. Kamfanin ya bayyana hakan ne bisa zargin da ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa MURIC ta yi masa kan cewa kan wato kamfanin ƙarin farashin da ya domin haramtawa matatar mai ta Dangote rage farashin man fetur a faɗin ƙasar. Tsohon sanata a jihar Katsina Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa Tsohon sanata a jihar Kaduna Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa ajiye aikin da mai magana da yawun shugaba Tinubu ya yi Ajuri Ngelale hakan zai ba shi damar yin ƙiba. Shehu Sani ya bayyana hakan ne a wata wallafa da ya a shafin sa na X a jiya Asabar. Ya ce aiki wato ajiye aikin da Ajuri ya yi zai taimaka masa matuƙa wajen ganin ya samu natsuwa da kuma hutu. Gwamnan jihar Edo wato gwamnatin jihar Edo ta dakatar da komawar ɗalibai makarantu a jihar bisa yadda mutane ke cikin wani hali bayan ƙara farashin man fetur. Sakataren dindindin na ma'aikatar ilimi na jihar ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya wato jiya Asabar. Sanarwar ta bayyana cewa an dakatar da komawar ɗalibai makarantun a jihar ne a ranar Litinin mai zuwa sai wani lokaci. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.